Tsuntsu bane a tarko, wani irin kallo da ake min. Bani a tsuntsu bani a tarko, karni na sabo yadda ya zo min. Allahu sarkin biyan buƙata, ai mahaƙurci ne mawadaci, a sanya sauri wajen fahimta, ai nazari na gun marubuci, da mai kama dai akan yi kota, al'amarin busasshen itace yana da amfani a fahimta.
Ma Asiya, daga ina haka daga fuskar ki a
Wallahi ka bari kawai, daga gidan Fadila nake, maman take min bayani tun jiya ba Fadila ba. Wallahi abin ya daure mun kai ne gaba ɗaya wallahi.
Ya kamata a ce mun juya mun sanar da jami'an tsaro.
Bani a tsuntsu bani a tarko, wani irin kallo da ake min. Bani a tsuntsu bani a tarko, karni na sabo yadda ya zo min. Me zanga sauri ne ya kamata, lallai wutulci za ya kashe ka. Sai da kai za ka ta
Barka da gajiya.
Allah bai da mun zo ne kan magana dan taimako ne. Kwata ce tun jiya ƙarfe 9 na safe ba ganta ba. Kuma maman ta damu karan kan maman ta. So maman sai ta ce to wani saya za mu muka ce to bari mu zo ka taimaka mana ya za mu.
Wannan ba damuwa bane, insha Allah. Sai ku shiga daga ciki, akwai wani ɗan statement ɗin da za a ɗan cika, idan an cika za mu taya ku bincike insha Allah, kar ku damu, ta gane.
Wani a tarko, wani irin kallo da ake min.
Wato dama kana jina, dama akwai maganar da na so mu tattauna.
Na'am.
Ni da kai. Kana ji? Dan uwa na yi waya a birni ya ga wai ya samu sana'an da zan yi. Yi ƙoƙari in bar kawai saboda maganar zaman banzan nan ya ce babu kyau, ya kamata in je in same shi ya kuma nuna min sana'ar da zan yi. Yanzu dai kaga a taƙaice shirin tafiyan kenan nan.
Har ina?
Birnin Maraba mana.
La, to ai ni ma dan can ne.
Kana nufin kai dan Maraba ne?
Dan Maraba ne ni ma.
To ai ba kai mana bayani ba. Ba kai mana bayani ba. Dama can muna ta ƙoƙarin ya za a yi musan inda kake domin a yi ƙoƙari a ga an mai da kai gida saboda yanayin iyaye suna can an shiga cikin damuwa. Ba kai bayani ba tun kwanaki muna fama.
Ni mutumin can ne, mutumin
Kaga to yanzu shikenan faɗuwa ya zo daidai da zama yanzu nan. Kaga tunda ba koma gida za ka je ka ɗauko wani abu ba, sai mu tafi tare.
Ya labarin dan uwanka Mudi ko?
Wai Mudi, kai kana ganin wannan kawun namu mai mugun bakin ciki ya za a iya ƙyale shi ya tafi? Ni ma dan da ya tsaya mini gaske ne. Dan haka Mudi wai zai tsaya ne ta kulawa da shanu, yana ba su ruwa, yana kai su kiwo. To ka rabu da shi da Allah mu tafi.
To shikenan yanzu mu wuce kawai
Bayan da za a yi. Eh, ba damuwa.
Salamu alaikum abokina.
Amma alaikum salam.
Ya rayuwa kwana biyu?
Sai godiya.
Ya aka ji kuma da zirga-zirga wajen 'yan sanda?
Wallahi mun gode Allah.
Na ganka da ɗan wani kaya, ko za ka je?
Eh, na sassaro kayana ne, ina so zan yi wanki.
To ya yi kyau.
Amma nakan so in baka wata shawara.
To.
Akan yarinyar nan har ba za ka.
To haka ne, ina jin ka.
Ka bar mu'amala da yarinyar nan saboda ka san mutanen ba imani ne da su ba. Saboda ita ma Fadilan ba san wani irin hali take ciki ba yanzu.
To gaskiya ne, maganan bar mu'amala da ita gaskiya ni abu ne mai wahala, don ba zan iya ba, don gaskiya ina son ta. Ko ba haka ba? Amma dai to ban ki dai magana ka ba, ko ba haka ba? Yanzu abin da nake zan ɗan tashi ne, zan ƙara samun.
Ok, to babu.
Eh, zan wuce.
Sai an jima.
Kenan sai dai haɗuwa ta biyu.
Sai an jima.
Madalla.
Yarinyar nan take ne?
Tana can wallahi, ko ta canza kayan ma ko bata canza ba.
Mu je.
Oga na bala'in son ki, amma kina ta wani wahal da kanki da Allah. Kin biye ma wancan ɗan iskan ko? To oga ya ce za ki koma gida, amma idan kin je gida ki sanar da iyayenki magana auren nan. Yanzu haka ma yayi tafiya.
Yanzu za mu sallame ki, ki tafi gida. Kina jina? Sannan ki tabbatar da cewa idan kin je kin faɗa musu labarin aurenki da ke da oga. Saboda a yanzu haka yana hanyar dawowa. Ba ki zaɓi na gaji ba ne?